To masu sauraro, takuna na kawo muku wani ƙayataccen labari. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun ƙayatattun labaranmu da zarar mun ɗora. Suwaiba ta shigo gidansu Zainab, tana shiga ɗaki ta tarar da Zainab akan gado kamar mara lafiya. Suwaiba ta ce, "Zainab, lafiya na ga yau Monday baki je makaranta ba?" Zainab ta ce, "Bar kawai, ni na san abin da yake damuna." Suwaiba ta ce, "Kamar ya?" Zainab ta ce, "Wallahi yanzu na gama gasa na a toilet da ruwan zafi." Suwaiba ta ce mata, "Me ya faru?" Zainab ta ce, "Wallahi Ibrahim ne na aje mu." Suwaiba ta ce, "Ba dai wanda muke ce masa yaro ba?" Zainab ta ce, "Shi kuwa, ashe zan ga yarinta kuwa. Ina faɗa miki, ranar Friday an tashi a school mun jera za mu tafi gida kamar yadda aka saba, sai Salima ta tsokane shi. Ni kuwa daga jin haka na amshi har muka fara musu. Ya ce, 'To ko za a gwada ne a ga babba?' Na ce, 'Ta yaya za a gwada?' Ya ce, 'A gwada yin harka.' Har da dariya. Na ko musu ban yi ba. Na ce, 'To gobe ka zo gidanmu wajen ƙarfe 10 sai na ga ƙarshen cika bakinka.' Ibrahim bai ce komai ba sai Allah ya kai mu. Allah ya kai mu ne tafi. To a bakinsa dama kin san momi suna tafiya makaranta safe da yaran gida dai yana kasancewa babu kowa har sai sun dawo. Ai kuwa suna fita na kira Ibrahim a waya, ya ce min yana kusa. Na ce ya yi sauri ya ƙara so ya zo, domin lokacin babu abin da dirina yake yi sai feshin ruwa. Shi yasa na zauna daga ni sai zani, ko pant babu, ballantana a yi zancen riga. Jim kaɗan na ji wayata ta yi ringing, ina dubawa na ga Ibrahim ne. Na ɗauka na ce, "Ka zo ne?" Ya ce, "E." Na ce, "Shigo, ai babu kowa a gidan." Da shigowarsa muna haɗa ido sai tumburan shi ya ɗaga. Na yi murmushi a zuciyata na ce, "Yaro kenan." Muka shiga ɗaki, na ce, "Bari in zubo masa abinci." Ya ce sai da ya karya kafin ya zo shi, kawai abin da ya kawo shi ya zo yi, kuma akwai inda zai je. Na ce, "To ina zuwa." Kafin na dawo na tarar har Ibrahim ya yi zindir ga buran shi sai wani lilo yake yi, daga gani diri yake buƙata. Ina gani gabana ya faɗi, amma na fuskar tun a nan na nuna na sare. Ina zuwa gaban Ibrahim kawai na ji ya ce, "Zainab, ki sha min burana." Ina kama buran na ji jijiyoyin sun ƙara tashi. Ai kuwa na caka ta baki na. Ibrahim ya yi wani ihun daɗi a na ƙara kama gwalayensa ina wasa da su. Can na yi ya wani kama gashin kaina yana wani ƙara tura buran shi cikin bakina na da ƙarfi. Na ankara na ga ya kawo, ya ƙara ƙwalla ihu, wash! Haka ya cika mun baki da ruwa, ga maniyinsa daɗi ga kuma kauri. Ai kuwa ina miƙewa na ji Smart Boy ya yaye min zani na kawai ya ture ni akan gado. Ina faɗuwa ya biyo ni ya danne ni. Can na ji ya cika min buran shi a cikin dirina. Na yi ƙoƙarin ƙwalla ihu, amma haka ya rufe min bakina da hannayensa. A zuciyata kuwa ina faɗin, "Na shiga uku." Haka muka riƙa sumbatar daɗi, ash wash daɗi. Yana faɗin, "Zainab, kina da daɗi." Ni kuwa faɗi nake yi, "Zaka kashe ni." A hankali ana haka na ji zan kawo. A nan ne na ƙanƙame shi saboda wani daɗi da na ji wanda ya sa na manta zafin, amma shi kuwa ko alaman kawowa babu. Haka ya ci gaba da buga mun gwatso. Can na ji yanayin gwatson sa da numfashinsa sun fara canjawa, ya wani ƙanƙame ni kamar zai tsaga ni gida biyu. Ni kuwa me nake yi in ban da hawaye? Suwaiba ta ce, Zainab ta ce, "Ai baki ji komai ba ƙawata, wallahi haka ya gama kawo wannan." Ya ce na yi masa goho. Ina yi na ji ya cika min buran shi a duwawuna. Na ƙwalla ihu mai gigitawa ta gagara. Haka na yi ƙoƙarin zare buran, amma ya riƙe min hannayena. Na kwanta flat rub da ciki, amma Smart Boy bai zara buran shi ba a duwawuna. Na haka ya ci gaba da buga min gwatso, ina kuka ina ihu. Shi kuwa sai sumbatan daɗi yake yi yana faɗin, "Zainab, ina son ki." Ni kuwa ba abin da nake sai kuka, ina faɗin, "Wayyo Allah na, na shiga uku." Nan ma haka ya kawo, ya ce sai ya ƙara. Wallahi na tsuguna a gabansa ina ba shi haƙuri, amma ya ƙi yarda. Daga ƙarshe dai sai da na amince. Haka ya kwanta na hau samansa. Ya ga ina yi masa gwatsa a hankali na ji ya wani ƙanƙame ni ya fara yi da kansa yana wani kururuwan daɗi. Ni kuwa wallahi kuka sharaf sharaf kamar wadda iyayenta suka rasu. Nan ma na ji ya ƙara Kwarma ihu har ya ƙara kawowa. Daga nan dabara ta faɗo min, na ce, "Kaga su Mommy fa sun kusa dawowa." Haka Ibrahim ya tashi, ko magana babu, ya bar ni akan gado kamar mace macacci ya tafi. To wallahi ina faɗa miki, tun ranar da ƙaryar nake tafiya, da ƙyar nake tafiya, shi yasa ma kika ga yau ban je school ba. Suwaiba tana jin haka ta ce, "Wow, amma da gaske kike? Wannan ustazan shi ya yi miki irin wannan cin rashin mutuncin?" Zainab ta ce, "Kira shi da ustazin duri, amma ba ustaz ba." Suwaiba ta kwashe da dariya ta ce, "Kuwa?" Zainab ta miƙe da ƙyar ta ce, "Bari na shigo toilet na ƙara ɗunɗuma durina da ruwan ɗumi domin shi ne samun sauƙi na." Suwaiba ta ce, "Amma me kika ce Mommy? Me kika ce wa Mommy?" Zainab ta ce, "Kawai na ce mata ban da lafiya ne, shi yasa ko aiki na mata ba ta yi, ballantana ta ga yana yin tafiya na." Tana gama haka ta shiga toilet, yayin da Suwaiba ta ɗauki nombar Zainab domin ɗaukan nombar wayan Smart Boy, domin dama duk wannan giran da abin da durinta yake yi sai zub da ruwan. Ta gama ɗaukan nomban kenan Zainab ta fito. Suwaiba, "To ni zan tafi." Zainab ta ce, "To wataƙila gobe idan na ji dama dama zan leƙo school ɗin." Suka yi sallama, Suwaiba ta tafi. Takunana. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun ƙayatattun labaranmu da zarar mun ɗora. Ku huta.